24 TV, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, a cikin labaran za ku ji cewa rundunar 'yan sanda ta yi nasarar cafke wani matashi ɗan kimanin shekaru 25 da ya garkuwa da yaro ɗan shekaru 5 ya kuma kashe shi. A cikin labaran za ku ji cewa kotu ta sauke hukuncin da ta bayar na ɗaure shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa. To, kafin mu je ga cikakkun labaran, dan Allah dan Annabi, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, kana ka yi comment ko like akan wannan bidiyo. Za ka iya samun ƙarin wasu cikakkun labaran a shafinmu na intanet fikira24.com. Wani matashi mai shekaru 25 a duniya ya shiga hannun 'yan sanda bisa zargin halaka wani ɗan yaro mai kimanin shekaru 5 da haihuwa. A yau ne jaridar Punch ta rawaito cewa rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama Anas Awal, ana tuhumarsa da kisan yaro da yake ɗauke da shi, wato yaron da ya ɗauke. Anas Awal mazaunin ƙauyen Tsangaya ne a ƙaramar hukumar Ningi da ke jihar Bauchi. Ana tuhumarsa da yin garkuwa da Abba Yahuza. Rahoton ya bayyana Awal ya sace wannan yaro zuwa ɗakinsa a ƙauyen Tsangaya, ya tuntuɓi iyayensa a kan su biya kuɗin fansa kimanin naira miliyan 5. To sai dai mahaifin wannan ƙaramin yaro ya faɗa wa matashin bai da waɗannan miliyoyin kuɗaɗe da zai ba da domin fansar ɗansa. Matashin ya ɗaure marigayin ya kuma wato ainihin yi amfani da alewa wajen yaudararsa, inda daga bisani yaron ya shiga hannu, daga ƙarshe kuma ya shigar da shi ɗakinsa ya kulle. A ranar Alhamis ɗin nan ne kakakin rundunar 'yan sanda reshen jihar Bauchi Ahmad Wakil ya shaidawa manema labarai yadda abin ya faru. SP Wakil ya faɗa wa 'yan jarida cewa wanda ake tuhuma ya kashe, wato ya shaƙe yaron ne har ya tafi barzau bayan ya fahimci cewa ya riga ya gane fuskarsa. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi CP Umar Muhammad Sanda ya ba da umarnin a gurfanar da wanda ake tuhuma a kotu domin a yi masa shari'a. Bincike ya nuna cewa ranar 11 ga watan Oktoban da ya gabata, Anas Awal ya yi amfani da alewa ya sace Abba Yahuza ya kuma ɓoye shi a cikin ɗakinsa. Da aka gagara biyan naira miliyan 5 da ya buƙata tun da fari, kuma saurayin ya ji tsoron an gane shi, sai ya kashe yaron cikin dare, ya saka shi a buhu ya binne shi a rami. Idan za a iya tunawa, a shekarar ta gabata ne wani matashi Abdulmalik Tanko ya sace Hanifa Abubakar. Daga baya wannan mutumi ya kareta zargin da ake masa bayan gurfanar da shi a wata kotu da ke jihar Kano a arewa maso yammacin Najeriya. To sai dai matar da ake zargin su tare, wacce aka yi wa wacce take da suna Jamila Muhammad, ta ba da shaida a kotu, ta fallasa yadda mai gidanta ya yi mata ƙarya ya kawo mata yarinya. To, daga labarin wannan kisan yaro kuma, kotu ta soke hukuncin raina kotu akan shugaban EFCC Abdulrashid Bawa. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da hukuncin da ya samu, wato da ya samu shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa da laifin raina kotu. Mai shari'a Chizoba Oji ita ce ta yi watsi da hukuncin a ranar Alhamis ɗin nan bayan sauraron korafin da shugaban hukumar yaƙi da rashawa ya yi wa, wato da yi wa tattalin arzikin zagon ƙasa ta annati ya shigar. Kotu ta ce ta gano cewar ba za a iya cewa shugaban na EFCC ya raina kotu a lokacin da aka yanke hukuncin ba, kasancewar ya riga ya bayar da umarnin a mayarwa wanda ya shigar da karar motar ƙirar Range Rover. Kotun ta ce takardun sun nuna cewa an fara shirin mayarwa mai korafi motarsa da kuma kuɗi naira miliyan 40. A ranar Talata ta gabata ne mai shari'a Chizoba Oji ta yanke hukuncin cewar EFCC ta raina kotu ta hanyar ƙin bin umarnin hukuncin da ta yanke na mayar wa mutumin motarsa da kuma kuɗin da ya kai naira miliyan 40. To, da haka ne muka zo kuma ƙarshen takaitattun labaran, sai dai ina kira ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.